وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu daga wannan talabishin na Wisal daga ƙasa mai tsarki, muna yi muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A darasinmu na yau, insha Allah, za mu yi magana ne akan bid'a. Wato ita wannan kalma ta bid'a, saboda tana da nauyi a cikin addinin Musulunci, kuma ta kai matuƙa ga zama wato kamfanin sharri, domin tana sace imanin mutum, tana sace addininsa, ta kuma sace ayyukansa, kuma abin matsala ta hana mishi ganewa cewa ta cuta masa a cikin addininsa, balle ya tuba har Allah ya karɓi tubansa, ko kuma ya bari, ko kuma ya gyara aƙidansa ko kuma halinsa. Saboda ka babu shakka kalmar bid'a, shi yasa Shehu Usman bin Fodio radiyallahu an daga Nigeria, wanda yake asalin shi a Sokoto, ko kuma ya yi kafa daularsa ne a Sokoto, rahimahullah, yana cewa a cikin littafinsa Wasiƙatul Ikhwan: wal bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunna wal ijma. Yace ma'anar bid'a shine dukkanin wata ibada ko kuma addini wanda mutum zai aikata a matsayin ya samu lada ko ya samu kusantuwa ga Allah, ko kuma ya samu a yahe masa zunubansa, alhali wannan ibada ko ta faɗa a harshe ko ta aiki aikace, in an lalabo Alƙur'ani ba wani umarni daga littafin Allah akan wannan. In aka lalabo kuma daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ba za a samu wani asali ko tushe daga sunnan manzon Allah ba. Hakanan kuma in aka lalabo daga ijma'i na malamai, malaman sunna salafus salih, ba za a iya samun wani mutumin kirki wanda ya gabaci mutum ga irin wannan magana ko ga irin wannan aiki. To wannan ya nuna ya ƙirƙiri abinsa ne, wannan shi ake kiran shi bid'a, aikin ya zama bid'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bayan saukar da Allah ya ma'aya Alkur'ani, masu ba da asbabun nuzul suna cewa wannan aya ta sauka ne a lokacin hajjil wada, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya halarci aikin hajji. Wata koya dai matsalan take, in ta sauka ne a can, don mafi ne abinda mafi yawan malamai suka rija'a cewa ta sauka ne a lokacin aikin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan aya Qur'ani tana ɗaya daga cikin ayoyi waɗanda suka tabbatar da sharrin bid'a kuma suka tabbatar da haramcin aikata bid'a.
An sa al-yawm, don haka malamai suka ce tunda akwai ma'arifa, wannan ya nuna sanannen yini ne kenan, shine ranar tsayuwa Arafat, wallahu a'lam. Allah ya ce daga yau na kammala muku addininku. Duk abin da ake ce ma addini wanda ana iya yin shi a samu lada, to an gama bayyana shi. In na farilla ne, in na wajibi ne, in na mandubi ne, ko wani a ce mustahabbi, in kuma abin da ya zama kafirci ne, ko kuma ya zama a ce bid'a ne, ko kuma ya zama a ce haram ko makaruhi, ko wani abu mai kama da irin wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce na riga na bayyana muku haƙiƙanin abin da a ibada a addini na bayyana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akan wannan aya Qur'ani da Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, annabi ya ce ma taraktu shay'an yuqarribukum ila aljanna wa yubaidukum anin nar illa qad amartukum bih, wa ma taraktu shay'an yuqarribukum ila an-nar wa yubaidukum anil janna illa qad nahaytukum an. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin sahihan hadisai da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ban bar wata matsala ba ko mai kankantanta wadda za ta kusantar da ku aljanna ta kuma nisanta ku daga shiga wuta, sai da na fayyace ta kuma na faɗi yadda ake yin ta, na kuma bayyana ta sosai, kuma bayani irin wanda kowa zai iya gane ma'anan. Ya sake cewa ban bar wata matsala ba wadda za ta iya shigar da ku wuta ta nisanta ku daga shiga aljanna, face na hane ku a kanta, na fayyace muku yadda take kuma na hana ku aiki da ita. Kuma da ya ƙara wannan hadisi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sai ya tambayi sahabbai radiyallahu anhum ajma'in, ya ce hal ballagtu, na iyar da saƙo? Qalu na'am ya Rasulallah, suka ce na'am ya manzan Allah, ka iyar da saƙo. Qala Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, fidahu abi wa ummi. Ya ce ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida. Wannan shine fassarar Qur'ani da ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai kuma ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati. An ni'ima wato dukkanin wani rangwame na shari'a ko wata falala da za a samu in an yi, ko wata karama ko wani tabarruki, dukkanin wannan da ake al'amura ne na ni'ima, sai da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninta. Kuma kamar yadda Alƙur'ani ya ce mun cika muku dukkan wani nau'i na ni'ima, abinda za ku samu gafara Allah, ku samu ceton ƙur'ani, ku samu ceton Allah, ku samu ceton mala'iku, ku samu ceton annabi, wa hakaza sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai da ƙur'ani ya bayyana mana, kuma hadisi ya tabbatar da wannan, kamar yadda ƙur'ani ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, a ƙarshe sai ce wa raditu lakum al-islam dinan, na yadda muku, bi ma'ana na amince maku, in ji subhanahu wa ta'ala, na yadda muku addinin musulunci shi kaɗai ya zama shi ne addini a kanku. Ma'ana kalmar Islam da yawa mutane suna alfahari da ita, suna riyata, amma a daure a san menene take nufi har a zama an ɗabbaƙu, an siffantu da kuma wannan kalma shine ta gagara. Malamai suna cewa al-islam huwa istislamu lillah, miƙa wuya ga Allah. Bai yiwa idan mutum ya yarda musulmi ne ya zamana yana da wani ra'ayi ko zaɓi, duk abin da Allah ya zaɓa maka ko zai daɗi ga rayuwarka ko ba zai yi maka daɗi ba, kai dai ka miƙa wuya. Ya yi maka daɗi bai yi maka daɗi ba, ma damar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ne ya zartar da wannan hukunci, to a matsayin ka na musulmi sai ka miƙa wuya, kamar yadda ya faɗa cikin sura na 33, suratu Ahzab, Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Mutum ya zaɓi yardan manzon Allah, ya zaɓi bin umarnin manzon Allah da kuma ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fiye da wadaran shi yake so ko kuma fiye da zaɓin ransa. Wannan shine abin sani ga waɗanda an mummunai. In mutum mummuni ne, to wajibi ne ya zama wato rayuwar shi babu komai bace in ana maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Aya ta biyu ko kuma ta uku, Allah ya faɗa a farkon Suratul Hujurat, wanda tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke faɗa akan bid'a. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Bi ma'ana wato ya ayyuhal ladina amanu, ya ko in suka yi imani. Wannan akwai sharaɗi, akwai buƙatar musulmi su lura, kada ran mutum ya ɓaci in ya ga ƙur'ani yana tsara ma mutum abin da ya kamata ya faɗa a addini, ya kamata ya aikata a addini, abin da in yayi a ce bai yi daidai ba, in yayi wannan a ce yayi daidai, in yayi wannan a ce yayi sunna, in bai wannan a ce ya aika, in yayi wannan a ce ya aikata bid'a. Wato ya kamata ka yi wa musulunci adalci, ka yi wa ƙur'ani adalci. Domin da Allah ya tashi sanya doka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya tashi sanya doka, an yi taksisin wa'anda dokar ta shafa. Faƙala ya ayyuhal ladina amanu, sai ce ya ku wa'anda suka yi imani. Ma damar ba ka da imani, musulunci ba ya ɗora maka doka. Kar ka tashi kana zage-zage, kana miyagun maganganu, an hana ma abin da ka saba yi kake so. Laisa, musulunci yana ɗora dokar shi ne ga waɗanda suka yi imani. Da baka yadda ka yi imani ba kana musulmi, da ba a damuwarka ce ma wannan sunna ne, wannan bid'a, da ba a yi maka wannan ba. Don haka Alkur'ani ya fara da kalmar ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce duk wata aya cikin Ƙur'ani da Allah ya fara da ya ayyuhal ladina amanu, to umarnin nan ba mai iya aikata shi sai dai mummuni, sai dai wanda yake da cikakken imani shi zai iya aiki, shi yasa aka kira shi. Sai Allah ya ce la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli, kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kada ku yi wata magana face akwai dalilinta daga littafin Allah. Ma'ana kada ku faɗi wata magana sai akwai dalilinta daga hadisai ingantattu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Ya ce ina umurta ku da riƙon sunnata, wanda malamai sun kasa ta zuwa kashi uku. Ma'anar sunnan manzon Allah shine aikin da ya yi da kansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ko kuma abin da ya faɗa da harshensa tun yana da rai, wannan ya zama ibada. Ko kuma na uku, abin da aka yi a gabansa bai hana ba. Wa'annan abubuwa su ne wa'anda suka tattara ake kiransu sunna. Masu yin musulunci a ƙarƙashin wannan siffa su ake kira ahali sunna. Su mutane ne waɗanda ko me za su yi, ko me za su faɗa, ko za ka yi a gabansu, dole sai ka kawo aya ko ka kawo hadisi, an tabbatar da ingancin wannan a cikin waɗannan hanyoyin sunnoni guda uku: aikinsa da maganarsa da abin da idonsa ya shaida bai hana ba, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sannan kuma sai ya ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Akwai abubuwan da ya ba da izini ga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhum wa radiyallahu an sahabati ajma'in. Wannan ya ba da izini cewa ba wai an yadda musu su warware wani hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ba, a'a, sai dai an ba su dama tun annabi na da rai an yi izini idan suka ga wata maslaha a matsayinsu na shugabanni Magada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda suke amfani da kujerarsa kuma suke amfani da khalifancinsa, kuma suke ɗabbaƙa duk abin da shi ne ya karantar, ba sa ƙetarewar haddi. To in wani dalili ya sa sun hangi wata maslaha wadda bata warware wata aya ba ko hadisi, Annabi ya ce to ya umarce mu da mu yi aiki da wannan. Misali, har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, kiran sallah ɗaya ne a ranar Juma'a. Hakanan kuma abin nan zamanin Sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhuma wa radiyallahu an sahabati ajma'in. Lakin lokacin da Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya zo, ya ga shagaltuwan mutane an yi yawa sosai, wasu na kasuwa, wasu na hidindimu, ba lokacin babu lasfika, yana yiwa akwai bukatan bisa maslaha a ƙarin wani kira na biyu. Don haka sai ya sunnanta kiran sallah guda biyu. Wannan shi yasa ake na farko kuma a yi na biyu. To wannan bisa ga idinin alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, wallahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku shiga gaban Allah, kada ku shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan Buhari da Muslim sun ruwaito hadisi wanda yake ruwayar Aisha radiyallahu anha, ta faɗa mana abin da ta ji daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yana cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya haddasa wani abu cikin al'amarinmu na addini baya cikin shekaru nan 23, ma laysa min yana ɗaukar ma'anar abin da duk bai inganta ba a cikin shekara 23. Ya shekara 63 sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan ya yi shekara 40 bai samu wani saƙo ba daga Allah, duk da wasu mu'ujizoji da ayoyi da aka yi ta gani gare shi na ban mamaki, bai dai tabbata cewa annabi ba ne, shi bai tabbatar da ya zama annabi ba shi kansa. Saboda ka shi ma ya yi lokacin da bai tsammanin manzo ne ko kuma shi annabi ne, sai da ya kai ga wani lokaci Allah ya ba shi umarni ya ce mai ya zama annabi, ya karatu a lokacin nan na ya tabbatar da zaman shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka addini yana cikin ranar da aka abin na aiko shi har zuwa ranar da ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk maganganun da ya yi a cikin waɗannan shekara 23 da ayyukansa da ibadarsa da abubuwan da ya jaza su da na rangwame da nami, duka waɗannan su a shekarun ibada, kuma da su za a yi aiki ila yawmil qiyama. Don haka wanda bayan shekaru na 23 ya ce duk wanda ya ƙirƙira wani abu ya haddasa shi da niyyar ibada, alhali mu ba mu san da shi ba a cikin shekara na 23, fa huwa raddun, an mayar masa abinsa. Sheikh Usman bin Fodi ya ce rahimahullah, ya ce ayi mardudun ilaihi ghayra maqbulin, an mayar masa aikin ba za a karɓa masa ba, bai zan karɓaɓɓe ba, domin aiki dole sai yana da aya abin nan, kuma ayar ya zama haka magabata suka fassara aya ɗin. Kana iya kawo aya ɗin kuma duk bai yi daidai ba, domin aya ko ka kawo dole sai fassaranta ya yi daidai da fassarar salafus salih. Hakanan kuma hadisi, ko ka kawo hadisi dole sai in hadisin ya inganta, don akwai maudu'i, akwai da'ifi da sauransu, wanda yake akwai kisoshi na Isra'iliyat wa'inda Yahudu da Nasara suka kawo suka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fidahu abi wa ummi. Don haka ba za a iya ɗauka kowane irin hadisi ba sai an tabbata hadisin ya inganta, duniya ta yadda da shi. Don kada ka ce ai ga hadisi kuma ka kawo ba a yadda ba, to dole ko ka kawo hadisin kuma sai in hadisin ya inganta. Saboda haka ya ce man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, an mayar masa abinsa. Sheikh Usman bin Fodio rahimahullah ya ce ay mardudun ilai ghayra maqbulin, an mayar masa abinsa ba za a karɓi wannan ibadar ba. Kuma kamar yadda ruwaya ta gaba ta ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, duk wanda ya aikata wani aiki babu umarninmu ciki, an mayar masa da aikin shi ba a karɓa. Akwai ma wasu daga cikin salaf Wa'anda suke cewa fahuwa raddun, bi ma'ana ya raddi ne wannan aiki ga aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Wannan kamar ya yi raddi in ya kirkiro wani abu, kamar yadda cikin Anwarur Rahmaniyya Imam Malik rahimahullah, Imam Malik yana cewa rahimahullah, yana cewa duk wanda ya haddasa wata biɗa kuma ya dawo yana kallon ta kyawawa, to ya riyawar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam khana risala. Kenan ya yi riyawar Annabi ya ɓoye wani abu na manzanci. Kaga wannan ya zama karyatawa ga Allah kuma ya zama suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya ce wa ma huwa alal ghaibi bidanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoyon duk wahayi da muka aiko mai, ko wani irin hukunci, hadda wanda yake akwai nauyi, yanda yake saduwa da iyali, yanda yake ba haya, yanda yake bauli, yanda yake wankan tsalki, yanda yake sha'anin sirrin shi ma da iyalin shi, bai ɓoyewa saboda shi manzo ne sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fidahu abi wa ummi, sai ya bayyana shi, bai zan mai rowa ba na gaibi ko wahayi idan aka aiko mai yana faɗin shi ga baki ɗaya. Saboda ka Imam Malik rahimahullah ya ce duk wanda ya kasance ya ƙirƙira wani abu bayan shekara 23 kuma ya fara ganin abin mai kyau, to babu shakka ya ƙaddarawa cewa Annabi ya ɓoye wani abu. Wanda kuma waman za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam khana risala faqad kafara. Wanda duk kuma ya riya cewa Annabi ya ɓoye wani abu daga manzancin da Allah ya aiko masa, babu shakka ya kafirta. Ko da musulmi ne ya yi ridda, in kafiri ne to ya ƙara wani kafirci bisa kafirci. Subhanallah, Allah ya kare mu daga kafirci. A biɗa aba ce wadda yake magabatanmu da yawa sun yi ta karantar da mu cewa ba wani babban malami ko wani shehi ko wani sufi wanda aka yi ma izini saboda zurfin karatunsa ko zurfin iliminsa ko shekarunsa, ba a yadda mai ya kirkira wata ibada ba ya tallata ta ga jama'a, ba a yadda da wannan. Saboda ka kalmar biɗa, wato ko menene, ko da kai kana ganin ta kyawawa, ka yi ƙoƙari ka jira dalili, ka kuma jira madogara da kuma a baka izini tukuna, sannan ya zama ibada. In ba a baka izini ba, wato ka yi shishigi a cikin addinin Musulunci. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, don a gwada maka biɗa an daɗe da hana ta a cikin tarihin duniya ga baki ɗaya. Allah ya umarce shi alaihi salatu wassalam ya yi azumi kwana 30, sannan ya mu haɗu da shi a miƙati a Ɗori Sina, wallahu alam, domin a bashi Attaura. Bayan ya yi kwana 30, wata ɗaya kenan, yanayin azumi, sai ya fahimci bakin shi zai je magana da Allah, alhali ɗabi'ar mai azumi kakan ji baki ne da wani bashi-bashi. Don haka ga ya kamata ya yi asawaki, ya goge bakinsa, ya ɗebe wannan alama, don kai ta yana magana da Allah ana jin wani sashen wani abu na kyama a cikin bakinsa. Wannan asawaki da ya yi, sai da Allah ya tambaye shi, "Me kai?" Sai ya ce, "Na yi asawaki ne ya Ubangiji." "Waye saka?" Ya ce, "Na yi ne saboda tsoron kada in zo ina magana da kai ya zama bakina ga abin da kake jinsa." Sai Allah ya ce masa, "Ya Musa, wa ya gaya maka mai azumi ni ina jin warin bakin shi ne? Wa ya gaya maka warin bakin mai azumi ina jin shi kamar almiski ne, turaren almiski? Don haka tun da ka aikata wannan tare da wata fassara ko ma'ana da ka ba da kanka ba da umarni na ba, ka koma ka sake yin azumi kwana 10 su cika 40 sannan ka zo." Shine Allah ya ce wa wa'adna Musa 30 laila, mun yi alkawali da Musa dare 30 ya je ya azumi a kafin miƙati, abin na haɗuwanmu da shi. Sai muka cika wannan miƙati da ƙarin kwana 10, sai suka cika kwana 40 kenan cikakku. Wannan malamai daga cikin salaf radiyallahu anhum suna cewa wannan shine dalilin ƙara masa kwana 10 suka koma kwana 40. Har in ya kasance Manzanni da kansu ana kakkange su, ana hana su su aikata wani aiki sai sun samu umarni daga Allah. Kuma in annabi ne, al'ummansa ana kakkange su kada su aikata sai sun samu umarni daga annabinsu alaihi salatu wassalam. Wannan shine fassarar da mai Ahadar ya yi mana a cikin littafinsa rahimahullah, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmullahi fi. Baya halatta mutum baligi namiji ko mace ya aikata kowane irin aiki fi'ilan, kowane irin aiki, sai mutum ya sani akwai aya, akwai hadisi, Allah ya ce ya yi, abin nan manzan Allah ya ce ya yi, annabi ya yi, sahabbai sun yi. Domin mai Ahadar ya faɗi wannan domin kauce ma a cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, domin kauce ma a hadisin dukkanin bid'a bata ce, kuma kowace bata wato ta dai wuta ne. Kamar yadda wannan cikin dogon hadisi ne, hadisin Abinaji Irbadi ɗan Sariya radiyallahu an qal, yana gaya mana cewa wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya mana wa'azi, al-mau'iza al-baliga, wato wa'azin nan ya isa a kira shi wa'azi, ya kai wa'azi, ya sa mun yi kuka, mun yi zubar da hawaye, zukatanmu sun karya, mun ji tsoro, mun ji tsoro ƙwarai da gaske. Wannan tsoro yana yiwa sun ji tsoron makomarsu ko sun ji tsoron kila wa'azin nan na mai bankwana ne. Wannan ya ɗauke su har suka ce, ya manzon Allah, wannan wa'azi kamar mai wa'azin bankwana. Sahabbai radiyallahu anhum suka ce, kai mana wasiya. Qala, sai ya ce, usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Bai ce ina muku wasiya da jin tsoro na ba, sai ce ina ji muku wasiya da jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Wannan yana cikin adalci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma tauhidin shi da kaɗaitawar shi ga Allah. Kullum yana gina girman Allah ne ga zukatan mutane, baya ƙoƙarin ya gina girman kanshi ya nuna mutane shi babba ne. Kullum yana ƙoƙari tare da zaman shi babba, amma kullum ƙoƙari yake ya nuna ma mutane girman Allah, ya ɗora su ga skeli su bauta ma Allah shi kaɗai. Saɓanin wasu mutane hadahumullah, waɗanda za ka ga mutum kullum yana ƙoƙari ya ba kan shi sifar ilahiyya, ya ba kan shi sifar bauta, ya ɗaukaka darajar kan shi, ya sa mutane suna bautansa, suna sharan guminsa, suna in yi arwala ga ruwa suna sha, subhanallah, suna ta ƙoƙari dai su kambama kansu, su ɗauke ma mutane daga matakin bautan Allah a dawo ga bautansu. Subhanallah, hadahumullah. Saboda ka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yana gina girman Allah ne a cikin zukatan mutane. Don haka yake cewa kuma ina muku wasici da jin tsoron Allah mai girma da buwaya da kuma sauraron maganar shugabanku na musulunci, ko da kare na shiga ganinka bai kai ka ilimi ba, bai kai ka girma ba, bai kai ka asali ba, bai kai ka zati ba, amma in shugabanka ne. Don haka ya ce wa in ta'ammara alaikumul abd, wata ruwaya an ce Abdul Habashi, ko da bawa ne. Wannan hadisi ya nuna kada ka damu da matsayar mutum ko ka fi shi abin nan, narfa'u darajatin man nasha, muna daga darajar wanda muka ga dama. Saboda haka an umarce ka da kai biyayya ga umarnin shugabanka matuƙar bai saba ma shari'a ba, kuma kai canku da abin da aka haddasa cikin addini, saboda duk abin da aka haddasa ga addini sama da shekara na 23 bid'a ne, kuma kowace bid'a bata ce, kuma kowace bata makomanta wuta ne. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
وذكر فإن الذكرى